Warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyo tamu. Kamar yadda na saba kawo mana bidiyo, yau ma na ƙara kawo mana wani bidiyo wanda zai amfani mu baki ɗayan mu. Idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tamu, zan mana bayani akan yadda zaka siya data a hanya mafi sauƙi a layinka na MTN. A mutane da yawa suna mamaki idan wai ana siyan data 1.5 gig akan ₦200, ko kuma ce 1 gig akan ₦200, kuna jin daɗin haka. To yanzu ga wani sauƙi wadda zaka siya data a 2 gig akan ₦200 kacal. Zai ma sati ɗaya kana amfani da shi kafin ya expire. Kafin time na shi ya expire shine sati ɗaya kenan, kwana 7 kenan. To shine hanyar da zaka samu ka sayi wannan datan. Hanya ce mafi sauƙi da zaka samu ka sayi wannan data. Wani code ne wanda zan nuna mana ita. Da zaran ka danna wannan code ɗin nan dace, zaka iya siyan wannan datan kan ba tare da ɓata lokaci ba, a sauwaƙe. To hanyar da directly idan ka sa wannan code ɗin nan dace, zaka sayi wannan datan. Amma kafin mu je mu fara wannan bidiyo tamu, idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel ɗin, kar ka manta da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar like domin kowa amfani da wannan bidiyo tamu. Domin like yana ƙara ƙarfafa wani gwiwa domin mu ringa sake muku sabbin videos namu. Kuma kai share na shi zuwa wajen kowane abokin ka da ke yin social media gaba ɗaya domin kowa ya amfana da shi. Kuma dan uwa, idan ka tashi danna like ɗin, ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Kana danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, za ka dinga samun sakonninmu idan mun ɗaura bidiyo akan lokaci ba tare da ya wuce ka ba. To farko dai directly za mu shiga dialing phone namu ne, wajen da zan mana bayani akan yadda zaka siya wannan data. Hanya ce mafi sauƙi da zaka bi, hanya da zaka siya wannan data. To directly za mu shiga phone dialing namu ne. Bayan mun shiga phone dialing namu kamar da kuke gani haka, yanzu already mun riga mun shiga phone dialing namu. To hanya ce da zaka shiga. Idan ka shiga hanya phone dialing naka da zaka sa wasu code ne wanda zai kai ka wajen daji. Idan ka sa wannan code din, zai kai ka wajen da zaka siya wannan data. Zaka kalla kana siyan data na, to iyakaci kwana 7 ne, kamar yadda na faɗa mana farkon bidiyon nan. Kana dialing nashi kwana 7 ne iyakaci zai expire. Idan baka yi amfani shi ma kwana 7 ne zai expire. Amma idan ka samu kaga kwana ɗaya ma, ko wani ma zai iya kona a cikin kwana 5. Wani duk yanayin amfani da kake da data ne a wayar ka, duk zaka iya kona shi a lokaci ɗaya idan kana so. To idan kuma kana so, zaka iya barin shi har ya expire, amma ba ma so ka bar shi har ya expire. To farko dai da zaka yi dialing na star. Bayan ka danna star, sai ka danna 430. Bayan ka danna star 430 kamar da kuke gani haka, kar ka star, za mu ƙara danna, sai mu ƙara danna alama ta star, sai mu ƙara danna 6, sai mu danna sifili sifili kamar da kuke gani haka. To yanzu bayan mu danna star 430 star 60 600, sai mu danna alama ta hash. Bayan mun danna alama ta hash, sai mu danna mai dialing nashi a layin mu na MTN. A layin mu na MTN kawai zamu yi, ba na Airtel ba, MTN kawai na ce mana zamu yi clicking nashi wanda zai kai mu. Iyakaci kar ka sa a Airtel ko kuma Glo ko kuma Nine Mobile a tukun zaka sai wannan abu. To farko dai da ce iyakaci da na faɗa mana, iyakaci layi MTN ne idan ka sa. To idan baka bai siyu ba, da ce zaka iya danna, zaka mai da plan naka da ya koma a M plus. Idan ka danna M plus ya koma ne tukun wannan tsarin zai hau. Idan kuma normal ne gaba ɗaya, idan ka sa wancan ɗin ma zai iya yiwuwa. To saboda idan ya ƙi yiwuwa, zaka iya mai da layin ka ya koma M plus. A bidiyon da na mana na ƙarshe na sayan data mai sauƙi na 1.5 gig na, idan ka duba cikin wannan bidiyon za ka kalla yadda za ka mai da layin ka M plus directly ba tare da ka sha wata wahala ba. To bayan mun danna star 3 4 430 star hash 060 600 hash, sai mu danna alama ta kira a layinmu na MTN kenan. To kamar yadda kuke gani, bayan mun danna alama ta MTN kamar yadda, sorry, wannan code din ba daidai ba ne, na dan yi mistake. To kamar yadda kuke gani, bayan na danna star, sorry, na dan yi mistake ne, ba star 430 ba ne, star 460 ne, sorry. Yanzu bayan mun danna star 460, sai mu danna 600 ne kamar da kuke gani haka, afwan dala. To sai mu danna layin mu na MTN kamar da kuke gani haka. Bayan mun danna layin mu na MTN kamar yadda kuke gani haka, zai ciro ma fuska kamar yadda kuke gani a nan gurin. Idan ka lura, za ka kalla sun nuna maka wani dan turanci a nan. Za ka kalla pay 200, ka biya ₦200, za ka samu 1 gig, 2 gig kamar da kuke gani haka. Gashi na sun rubuta mana 2 gig, za ka samu 2 gig a nan gurin, to access content and tool for SME for 7 days, to process one off. Idan kana so dace, sai ka danna alama ta one off. Kana danna, idan kuma na biyu nan ne auto renew, dace kana sa kati a cikin wayar ka za su ringa ɗauke ma. To idan kuma kana so ka siya abokin ka ne, shine zaka yi choosing number 3 nan. Amma tun da sau ɗaya zaka siya, ka ringa siya, sai ka ga dama zaka ringa siya, shine zaka danna one off. Idan kuma kana so kawai dace kana sa katin ka ne su ringa ɗauke ma katin ka, To sai ka danna auto renew, number 2 kenan. Idan kuma kana so ka siya abokin ka ne, sai ka danna number 3. Yanzu mu dace sai mu danna number 1. Kana da duk da ba kati a wayar mu, ba ma siyan data ta kati a wayar mu. To dati sai ka danna one off kamar da kake gani haka. Bayan ka danna one off, sorry, yanzu lokaci ma dan yi wannan, bari mu ƙarasa. Yanzu bayan kamar da kuke gani, yanzu bayan yanzu mun danna one up ɗin kamar da kuke gani haka. Bayan mun yi clicking na one up, that is zai loading. Yanzu kun gani da is your activation of MSME learning bundle fail due to insufficient balance. Yanzu kun gani suna ba kuɗi, gashi nan. In zan iya borrowing, a zan iya siya ta banki na, ko kuma in zan iya siyan, a zan karɓa bashin katin. To gashi nan hanya ce da zaka iya yin wannan. To wannan ita ce hanyar da zaka samu ka dinga siyan data, hanya ce mafi sauƙi da zaka siya datan ka. To wannan shine ƙarshen bidiyo ta mu a yau. Idan ya burge ka wannan bidiyo, kar ka manta da yi mana like akan wannan bidiyo, kuma ka mana comment a comment section domin mu tabbatar da kun kalli wannan bidiyon ya burge ka sosai da sosai. To wannan shine ƙarshen bidiyo ta mu, mun gode.